76 zuwa 77. Muna cikin bayani akan fa'idojin da muka iya fahimta a cikin wannan aya, lokaci ya cin mana. Yau malam zai karanto mana ayoyin da muka arsa fa'idojin, mu shiga sabuwar aya daban insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون؟ أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون؟
Na'am. Muna da cikin bayani akan wannan aya mai muhimmancin gaske na dalilai guda biyu ko na biyu wanda Allah ta'ala ya ambata wa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da kuma sahabbansa na yanke tsammaninsu daga barin imanin wa'annan Yahudawa. Wannan shine abu na biyu, cewa shine idan sun haɗu da muminai za su ce musu mun yi imani irin imanin da kuka yi. Amma idan sashinsu ya keɓanta zuwa ga sashi, sai su koma suna zargin junansu: a tuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun? In za ku dinga ba su labarin buɗin da Allah ta'ala ya yi muku domin su samu hujja a kanku da shi a gaban Ubangijin kuran tashin alkiyama? Sai ce afala taqilun, to shin ba za ku hankalta ba? Sai Allah ta'ala ya ce awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun? Ba san cewa Allah ta'ala ya san abin da suke boyewa da kuma abin da suke bayyanarwa ba? To wannan dai mun yi bayani karatun suka bata jiya, muka ɗora akan fatahin da Allah ta'ala ya musu. Muka kawo zantuka guda uku. Abu na farko, hukuba da Allah ta'ala ya saukar da ita ga magabatan su, iyaye da kakanni, na shafe su su koma bare da aladu, da kuma tuban da suka yi wajen kashe kawukansu, mana sun bauta ɗan maraƙi. Allah ta'ala ce ba zai anshi tubansu ba sai in sun kashe junansu. Sannan abu na biyu, siffan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake cikin littafinsu. Abu na uku, ni'imar da Allah ta'ala ya musu bayan imanin da suka yi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da kuma azabar da Allah ta'ala ya musu bayan bijirewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da suka yi. To wannan shine fatahi. Muka yi bayanin cewa duk zai ɗauki wannan abubuwa da muka ambata a ciki. Sannan bayanin afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba, ba za ku fahimta ba, kuna faɗin sirrin kuna ɗauka kuna ba ainihin maƙiyinku? Sannan ƙarshen aya ɗin da inda Allah ta'ala yake cewa Allah ta'ala ya san duk abin da suke aikatawa na ɓoye da kuma abin da yake bayyane. Duka da muke bayani wa'annan abubuwa, muka alaƙanta su da mu ma halin da muke ciki a matsayinmu na musulmi. Sannan muke bayani akan sashin fa'idoji da wannan aya ta karantar da mu cewa a cikin Yahuda akwai munafukai waɗanda suke zuwa da fuskoki guda biyu, ɗaya zuwa ga muminai, ɗaya zuwa ga junansu. Sannan kuma muka yi bayanin cewa yana daga cikin ɗabi'a ta Yahudawa shine yaudara. Mutumin da zai nuna yana tare da kai amma kuma yaudaran ke ba gaskiya yake faɗi ba, wannan ɗabi'a ce Yahudawa. Sannan kuma muka yi bayanin cewa muminai da kafirai Za su yi jayayya tsakaninsu a gaban Allah ranar tashin alkiyama, har muminai su samu hujja akan su wa'annan kafirai, saboda wannan gaba da suka ce liyuhajjukum bihi inda rabbikum, don su samu hujja akan ku da shi a wajen Ubangijinku. Sannan muka yi bayanin wauta irin ta Yahudawa da wawancin da suke da shi, da suka irin wannan ɗabi'a ta su ta munafunci ya zanto makami gare su, wanda yake wa'annan ba za su ji haushinsu ba, wa'annan ma ba za su ji haushinsu ba, duk a ce ana tare. Wannan ɗabi'a ce ta munafiki, sannan kuma ɗabi'a ce ta Yahudawa. To sannan Allah ta'ala ya yabi ainihin hankali. Allah ya baka hankali ne don kai amfani da shi ka fahimci haƙiƙanin abin da ya zuwa cikin ayan Alƙur'ani mai girma ko a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Duka wanda muka yi bayanin su a jiya, yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan Allah ta'ala mana nuni dai a cikin ayan nan cewa anna kufran yahud bir rasul sallallahu alaihi wa alihi sallam, kafircin da Yahudawa suka yi da manzo sallallahu alaihi wa sallam, sun yaka ne an ilimi, akan suna sani, sun sani ya tabbata a cikin littafinsu, sun fahimci cewa shine fa wannan manzo na ƙarshe da aka aiko shi, sun san da haka ne akan ilimi ne, ba akan jahilci ba ko kuskure. Wani haza, don haka nan ne suka zanto saru magduban alaihim, suka zanto daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya fishi da su. Duk mutumin da ya kauce hanya akan ilimi ba akan jahilci ba, zai samu fushin Allah subhanahu ta'ala a kai shi, kamar yadda Yahudawa su ma suka samu fushin Allah akan kawukansu. To su ma duk wanda ya ɗabi'anta da irin ɗabi'a ɗin, shi ma zai samu irin wannan fushi da Allah yi da Yahudawa ɗin. To sannan abu na gaba da za mu iya fahimta a wajen shine zargin da Allah ta'ala ya wa Yahudawa na karkatar da gayyara canja ma'anoni na Attaura, abin da suka sani a cikin littafin magana Allah kenan, suka canja shi. Bayan da Allah ta'ala yake cewa awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Kaga in suka keɓance za su dinga ba da labarin cewa lallai fa wannan manzon shine manzon da ya tabbata a cikin littafin, duk siffan da yake cikin littafin nan ta tabbata ga wannan manzon. Amma kuma idan suka haɗu da awam, gama garin Yahudawa, sai su ɓoye musu ce ba shi ba ne. Kaga sun jirkita, sun canja wannan ma'ana ɗin. To haka ma a cikin musulmi, duk mutumin da ya canja ma'anar ayan Alkur'ani mai girma ko hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, ya ɗauki ɗabi'a yan ɗabi'an Yahudawa, yanda Allah ta'ala ya fishi da su, shi ma haka Allah ta'ala zai fishi da shi, babu wani bambanci a ciki. Sannan za mu fahimta dai a cikin aya ɗin shine isbatu umumi ilimin Allah, tabbatar da gamewar ilimin Allah. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ai ya gani kuma duk abin da suka ɓoye da abin da suka bayyanar, Allah ta'ala ya sani. Abin da suka ɓoye a cikin zuciyarsu, Allah ta'ala ya sani. Abin da suka bayyanar ma, Allah ta'ala ya sani. In har Allah ta'ala ya san abin da suka ɓoye a cikin zuciyarsu, min babu aula Allah ta'ala ya san abin da suka bayyanar da shi, zai san wannan ko. Sannan kuma za mu iya fahimta dai a cikin ayar cewa akwai gargaɗin azaba mai tsananin gaske akan duk mutumin da ya saba umarnin Allah. Lalle akwai gargaɗin azaba a kan shi a nan duniya da kuma lahira. Ga umarni ya bayyana, ka fahimce shi, ka san shi, ka gane shi, amma kuma sai ka saba mishi da gangan, ba akan jahilci ba, ba akan rashin sani ba, ba akan kuskure ba, babu wani uzuri. To Allah ta'ala yana yin gargaɗin azaba ga irin waɗannan mutane, yadda yawa Yahudawa kuma ka Allah ta'ala ya mana, kuma muna ciki. An bayyana wannan ko? To wannan abubuwa guda biyu na waɗannan Yahudawa da ya sanya Allah ta'ala ke gaya manzo sallallahu alaihi wa alihi sahabbansa, kwaɗayi da kuke yi, da ƙauna da kuke yi, da fata da kuke yi Yahudawa za su musulunta, Ba za su musulunta ba. Na farko dai suna jin magana Allah sai su canja ta, wannan da wuya ya tsira. Na biyu kuma sai ga munafunci, in an haɗu da kai a ce an imani, in an koma gefe ana maka dariya, ana faɗin haƙiƙanin abin da yake cikin zuciyarsu. Ba za su yi wannan ba. Da haka masu irin ɗabi'a ɗin da wuya ne su fahimce ku, da wuya su imani. An fahimci wannan? To kuma sai siffar ta uku da zai sanya muminai su ɗeba tsammani lalle waɗannan mutane ba za su musulunta ba, sai nadir, sai ‘yan kaɗan kaɗan daga cikinsu. Siffa ta uku shine Allah ta'ala ya ce wa minhum ummiyuna.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Na'am, wa minhum, akwai fa daga cikin waɗannan Yahudawa ɗin, ummiyuna, waɗanda suke ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Shine ce la ya'lamuna alkitab, ba su san rubutu da karatu ba, illa amaniya, sai burace burace. Wa inhum, su ba su kasance ba, illa yazunnuna, face zato, suna yin addini da zato kawai su haka suke su. An bincin nan ko? Wannan ce siffa ta nawa? Ta uku. Nan fassarar aya a dunkule wanda zai sanya muminai sabon manzo kenan sallallahu alaihi wa alihi sallam su ɗeba tsammani, fatan da suke yi, ƙaunar da suke yi, kwaɗayin da suke yi Yahudawa su musulunta zai wahala. Tun a wancan lokaci ma har a zuwa yanzu zai wahala, dan ɗabi'a su daga can har zuwa yanzu. To daga cikin akwai ummiyuna la ya'lamuna alkitab, amawa waɗanda suke ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, sai fa abin da malaman suka gaya musu na ƙarya, na jirkinta ainihin attaura ɗin, na gayyara ta, na canja ma'anarta, na ɗora su akan fahimtar su maimakon abin da yake cikin attaura ɗin. To haka ma wa'annan Yahuda da suke cikin zamanin manzo sallallahu alaihi haka suke su ma. Sun ɓoye wa mabiyansu abin da yake cikin attaura na haƙiƙa na siffan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan su riga sun sani, ba su ɓoye musu, don waɗannan mabiyan ba za su iya ɗaukan attaurar su karanta ba kuma su fahimta. To kuma irin waɗannan mutane su suka fi yawa a cikin al'umma, malamai ɗan kaɗan ne, gama gari sun fi yawa aiko. To sai malaman sai suke ɓoye musu. To kuna tsammanin waɗannan za su anshi musulunci su bi ku? Zai muku hala. Illa amaniya, face waɗannan ko burace burace, ai mu ne muke kan gaskiya, mu ne ɗan ƴaƴayen Allah, mu ne ainihin masoyan Allah, ba mu shiga aljanna sai mu, mu ne muke kan daidai, mu ne kaza, misali ke amaniya ke. An bayyana wannan ko? Wa ilmu, lalle su ba su kasance ba illa ya zunnun, da zato suke addini, da zato kawai suke addini su. A ga in ka kalli wannan abubuwa guda uku a ayan nan, abubuwa uku suka zo akai. Ga su ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, siffar su ne wannan. Mutumin da za ka iya bashi hujja ya gane hujja ɗin ya amsa, ya fi in sha'ani ko, amma su wa'annan ba sani ba su. Ta yi riga sun amince malamansu, abin da malaman suka gaya musu shine daidai. Kai da ka zo da gaskiya ɗin ba su ɗauka ba. Muna ita abu na uku kenan wannan. Abu na huɗu, illa amaniya, sai burace burace kullum. Zai ka ai mu ne masoya Allah, mu ne ƴaƴayen Allah, ba mu shiga aljanna sai mu, ba mai kaza sai mu. Sai mu ce wannan abu na nawa kenan? Na huɗu. Sannan abu na ƙarshe kuma, inhum illa yazunnu, da zato suke addini. Duk ɗabi'a sun yi wannan duka. An bayyana wannan. Wancan kana iya cewa biyun na farko, yasma'una kalam Allah summa yuharrifuna, sai su canja ma'ana. Malamai suke wannan aiki. Wai za laqul ladina amanu qalu amanna, malamai suke wannan.
Wannan kuma ɗabi'a ce ta ainihin gama gari wanda aka ɗora su akan wata irin tunani wanda bai cikin Attaura ɗin, sai burace burace, ba su iya rubutu, ba su iya karatu ba, sannan da zato suke addini, ba su da dalili, ba su da hujja wajen yin wannan addini da suke. An bayyana wannan ko? Haka suke duka ake. To wannan dai shine ma'anar aya ɗin a dunkule. Wannan ma'anar ka kalla, in ka kwatanta ta da abin da muke ciki a yanzu, za gane haka ne. Saka duk wasu 'yan bid'a aka suke ɓoye mabiyansu abin da yake cikin haƙiƙanin littafin su na ɓarna, suke ɓoye musu haƙiƙanin abu saƙon da Allah ta'ala ya ko manzon Allah da shi, sai su ɗora su akan abin da malaman su suka ɗora su akai na addini, wanda ke addini suke ɗora su akai a wancan zamanin ba a yi wannan addinin ba. Kuma za ka tadda su wa'annan awam ɗin gama gari ɗin a ce ai mu ne masoya manzan Allah, mu ne kaza, mu ne masoya Ahlul Baiti, mu ne kaza, irin wannan abin daga ake, mu ne ahlul Qur'an, yan alal atam, duk za su dora su akai duka. Su suke da wannan abu kuma suna addini da zato, don ba su da tabbacin wannan abin da suke kai masu su dora su shi manzan Allah, idan ba za su iya karatu ba, su ba su iya ɗauka su karanta ba, na su iya rubuta ba, har ma su fahimta duka ake. An fahimci wannan ko? To bayanin aya ɗin a tafsilance, Allah ta'ala ya ce wa minhum ummiyuna, ai ma'ana min yahud, ai akwai daga cikin Yahudawa al-ummi. Ummi ɗin nan man la ya'rifu al-qira'a wal kitaba, wanda bai iya karatu ba ko bai iya rubutu ba, shi na kira ummi ke. Wal azharu, zancen da yafi bayyana, annahu mansubun ila al-umma, an jingina mutum ne zuwa ga ainihin al'umma, gama garin mutane, shine al'umma ke gama gari, sai ce ummiyun daga al'umma, al'ummatu ma'ana al'ummi, gama garin mutane, bi ma'ana amatin nas, shine gama garin mutane. Fa huwa yuradifu al'ami, yana daidai da ma'anar al'ami, gama garin mutum wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba, sai ga abin da aka dora shi akai. Daga nan ka samu lafazin al'ummiyin shi ne. Kila wasu suka ce mansubun, an jingina shi ne ilal ummi, zuwa ga uwa, wa hiya walida, ita ce mahaifiya. Ai ma'ana annahu baqiya, mutum ne wanda ya wanzu ya tabbatu alal halin lati kana alaiha, akan halin da yake kai muddatu habanat ummi, tun tsawon lokacin da mahaifiyar take renan shi, tun lokacin ana renan bayan an riga an yaye shi, ai renan shi ake ko irin dai wannan renan da aka mishi, ba abin da ya sani sai abin da uwar shi ta dora shi akai, ya tsaya akan wannan ilimi din. Falam yaksib ilman jadidan, bai samu wani sabon ilimi ba. Haka ummi kenan wannan abin da uwar ta dora shi akai tun lokacin da take renan shi, yawon da yake a cikin mutane, ya shiga kasuwa shi kaza, bai sanya shi ya samu sabon ilimi ba. Shi dai wannan ilimin shi ne duk lokacin da yake jin fitsari ko ba ya ce zan yi fitsari zan yi bayan haka yake shi, haka yake, bai canjawa shi, bai samu sabon ilimi. Duk an da gaya mishi a waje zai ce abin da uwar shi karanta shi zai ɗauka, shi bai ɗauka. To su ma wannan kasu ummiyu ne, abin da malaman suka ɗora su a kai, duk abin da za ka kawo na hujja ba za su ɗauka, suna ganin kai maƙiyi ne, haka za su ɗauka da kai. An ban nan ko a gani zai ɗauka kenan ko wurin ko gama garin mutane, ko kuma ya zanto mutumin da ya wanzu akan ilimin da ya sani, bai buƙatar sabon ilimi, ya tsaya nan na iyaye da kakanni, kuma ba mai kyau ba ne shi. To a cikin Yahudu akwai irin wa'annan mutane, mu ma a cikin ma akwai su, ko irin su akwai irin su da yawa ma misali, dan su tafi a kowace al'umma irin wannan gama garin mutane waɗanda suke ba zai iya karanta komai na addinin musulunci ba har ya gane, sai fa abin da malamin shi ya ɗora shi, kuma bai amfani da hankalin da Allah ya bashi. Inda mutum zai amfani da hankalin da Allah ya bashi, yaushe wani mutum zai ce maka wai yana daga cikin addini matan da annabinka ya aura tsinannu ne, kafare ne su, kuma da su ya zo na har ya mutu, har hankalinka ya ɗauka? Ko kai ami ne ka ai ka san hankalinka, kuma ya zo na da su har ya mutu, har su mai ta kaba bai sake su ba, bai kore su ba duka akai.
Kuma aka ce annabin ƙarshe wanda yake abubuwan shi duk zaɓi ne Allah ta'ala yake mishi. Yau shi hankalinka zai baka wani malami ya gaya maka cewa abokanan annabinka wanda ya rayu da su, ya yi da shekaru 23, dukkan su kafirai ne sai mutum bakwai, sannan bai hanyar sai ba su misali kenan, bai canja su ba, Allah bai kore su ba, sannan ka yarda da wannan. Ko kai amina za ka da hankalinka ko ka gane hakan. Sannan kuma yaushe hankalinka zai baka cewa annabin nan na ƙarshe da ya zo, wanda Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim, an so maka sauka maka da alqur'ani dan ka mutane bayani abin da aka sauka musu. Wai matsalar bai bayanin qur'anin ba, amma shi zai zo da faɗi qur'ani tafsiri dinga bayani, ai ko shi bayani, amma sai ya ce maka wai manzon Allah bai yi ba, sannan kuma wai ka ɗauka haka ne duka, sai abin da shi ya karantar da kai shi ne zaka je ka aiki da shi, wato shi ne annabin ka kenan, kuma hankalin ka ya ɗauki wannan. Ai ami kenan ko? Sannan in ka mishi magana cewa shi abin da ya ɗauka kenan, mu ne ahlul qur'an. Sannan kuma yaushe hankalinka zai baka wani mutum ya kalle ka ya raina hankalinka, wai ya ce kai ma Allah ne, amma kuma ka yarda? To ni zaka yi bauta misali kenan, ce komai da yake da Allah ne, ai wani ba zai hakan nan. Amawa ke da su suka fi wa a cikin kowace al'umma. To a cikin Yahudawa shine shi ma Allah ta'ala ya ce wa min ummiyuna, akwai a cikin su ba sa iya rubutu, ba sa iya karatu, kai kuma sun karanta ba su gane ba. Shi ma wani amini shi, ko da na iya karanta amma ba zai gane ma'anar abin da ya karanta ba, amini shi. Ai kamar yaro ne da ya haddace alqur'ani amma bai iya karanta, amini shi, sai dai ba mutlaq ba, dan ya iya karatu shi, wala ma iya rubuta amma ba zai iya fahimta ba. To babban cikakken ami bai iya karantawa, bai iya rubuta, bai iya fahimta, shi ne cikakken ami. Kaga wannan farkon na su ne ummiyuna la ya'lamuna alkitaba. Alkitaba ana ma'ana alkitaba wal qira'a wal fahm, duk ba sa yi. Na ƙarshen kuma wa ilmu illa yazunnun, sun dan fahimci wani abu amma kuma ba su cikin da ya kamata ba. Dukkan su amawa ne duka, duk akwai su a cikin ko wasu a cikin akwai su a ciki. Kila wasu daga cikin malamai suka ce anna min al-yahud, lalle akwai daga cikin Yahudawa manhum ahli ilmin, akwai waɗanda suke ma'abuta ilimi, su ne waɗancan yasma'una kalam Allah summa yuharrifunahu, masu ilimi ke waɗanda. Lakin lam su da su yuharrifuna al-kalima, suna jirkita, suna canja ma'anar kalma an mawadi'i, daga ma'inta ga ma'anar abin take nufi nan, sai su jirkita, su canja ta, su ba ta ma'ana daban ba yanda ta zo ba. Ala ilmi minhu bidhalika at-tahrif, sun san wannan jirkitawan da suka yi. Wa bi uqubati, sannan kuma sun san azabar mutumin da za a iya azabar da za a wa mutumin da ya canja ma'anar abin da Allah ta'ala ya saukar, ya canja ma'anar abin da manzan Allah ya zo da shi. Sun san wannan akan sani. An bayyana nan. Wa min, sannan kuma akwai dai daga cikin Yahuda akwai ahlul nifaqi, ma abuta munafunci. Wa iza laqul ladina amanu qalu amanna. Shi wa iza laqul ladina amanu qalu amanna. Wa minhum, sannan akwai dai daga cikin Yahudawa ummiyuna, wal murad min huna al awamu al jahl, gama garin mutane kuma jahilai. Gama garin mutane su fi yawa majahilai, ba su koyi addinin su ba, ba su fahimci addinin su ba, sannan ba su da shirin su koyi addinin nasu. Su dai sun taso suna kan addini da iyaye da kakanni, su ma bar su dora a kai, ba sa koya, ba su ma yi shirin koya din ba su. To irin waɗannan mutane masu siffar nan guda uku, ga akwai ma'abota ilimi a cikinsu, amma za su jirkita ma'anar abin da Allah ya zo da shi. Akwai munafiƙai, tsantsan munafiƙai a cikinsu. Sannan kuma akwai gama garin mutane ɗin ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, bal ta nasu fahimta, ko kuma sun iya karatun amma kuma ko sun karanta ba su fahimta, suna mata mummunan fahimta abu. To irin waɗannan mutane yaya za a yi su anshi musulunci? Ƙaunar da kuke yi, kwaɗayin da kuke yi, burin da kuke yi su zanto musulmi, ba zai yi ba akan irin mutane. Kuma suna da wahalar sha'ani irin waɗannan mutane. Ko abu ɗaya ne ya siffantu mutum ya da abubuwan nan guda uku, akwai wahala, ballantan da akwai su a cikinsu. An bai tunan sai ce wal ummiyya, Rashin iya rubutu da karatu da fahimta, lam takun fil arab, babu shi a cikin Larabawa. An bayyana wannan ko? Lam takun fil arab wasu zammi, ba siffa ba ta zargi a cikin Larabawa. Dan mutum bai iya rubutu, bai iya karatu ba, ba abin zargi ba ne a wancan lokaci. Lakin na inda yahud wasu zammi, sai dai a wajen Yahudawa a ce a cikin su akwai wanda iya rubutu bai iya karatu ba, abin zargi mai girma. Yasa Allah ce wa minhum ummiyun, akwai a cikin su an samu da abin zargi ne. Yanda kuke a cikin ku akwai wanda su iya rubutu da karatu ma a cikin gaske. Zara ce nahnu ummatul ummiyya la nahsibu wa la naktub, mu al'umma ce ummiya, ba ma lissafi sannan kuma ba ma rubutu. An fahimci wannan? To qala Tabari, Imamu Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa wa'ar ni ina gani annahu qila lil ummi ummi, an kira ummi ne ummi nisbatan lahu bi annahu la yaktub ila, baya rubutu, baya iya rubutu, iya karatu, an danganta shi ne ila ummi, zuwa mahaifiyar shi. An yi gane wannan ko? Li'anna alkitaba, domin shi rubutu, kana fil rijali dun nisa, a wancan lokaci maza ne suke banda mata. Fa nusiba, sai aka danganta man la yaktub, mutumin da ba zai iya rubutu, wala ya huɗu, ko zane bai iya, min rijal, daga cikin mazaje, ila ummihi, zuwa ga mahaifiyar shi, fi jahalihi bil kitaba, inda ya jahilci rubutu da karatu, duna abi, ba a jingina shi zuwa ga ainihin mahaifin shi ba. Kama zakarar Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna ummatun ummiya la naktubu wa la nahsib. Mu al'umma ce ummiya, ba ma rubutu sannan ba ma lissafi. A cikin cikin akwai masu rubutu yan kaɗan, ba su yawa. Marasa rubutun sun fi yawa, marasa lissafin sun fi yawa. An bayyana wannan ko? Sun fi yawa duka su ake. Kuma da Allah ta'ala yake cewa huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula, shine dai Allah na wanda ya aiko wa amawa manzo, wanda ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, ya aiko musu da ainihin manzo. An bayyana wannan ko? Wannan shine mai ma'anan ummi din da kuma dalilin da yasa aka nasabta shi zuwa ga ummi. Abubuwa guda biyu, ko dai mutum daga cikin gama garin mutane, al'umma kenan, ko kuma al'ummu, mahaifiya. Duk mun ji wajen guda biyu, duk za su ɗauka kuma guda biyun duka ake. Sai ce la ya'lamuna kitab, ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Ai ma'ana la ya'lamuna ma fi taurati, ba su san abin da yake cikin attaura ba, allazi anzalahu Allah, wanda Allah ta'ala ya saukar da shi, ba sani, dan ba za su iya karantawa ba, ko kuma za su iya karantawa amma ba za su iya fahimtar abin da yake cikinta ba. Wala yadruna, sannan ba san ma auda'ahu Allah fihi, abin da Allah ta'ala ya sanya a cikin attaurar ba, min ahkami, na hukunce hukunci, wa fara'id, da farillai, wa hudurin, da haddoda, wa halal wa haram, da kuma halal da haram, duk ba sani. Yace illa ilman muhtalidan, sai dai ilimi da ke a cakuɗe, masu iya karatun kenan za su iya karantawa amma kuma ba su fahimci haƙiƙanin abin da yake cikin shi, ko kuma sun karanta sun sani amma sun jirkita. Shine illa ilmin mukhtalin kin hasilan mimma yasma'unahu, wannan ilmin nan sun same shi ne daga abin da suka ji daga wajen wani malaman su. Wala yutqinunahu, ba sa iya kyautata shi. Wa ma'a zalika, duk da haka nan, yadda'una, suna da awan cewa annahum muqirruna bil kitab, sun ikirari, sun tabbatar da abin da yake cikin attaura. Wa hum la yadruna amma fihi, ba su abin da yake cikin shi ba, sani ba. Su malaman sun jirkita, suna aiki da shi a jirkitan don kada gama garin mutane su gano, ba sun san ba haka yake. Su kuma wannan gama gari din ba san abin da yake cikin attaura din ba, suna aiki da shi ne a jirkicen yadda malaman su karantar da su.
Allah kuma suna da'awar cewa su sun san attaura, suna aiki da attauransu. Mun za ka da ko a cikin mu nan yan bid'a za ka da su haka suke, suna bugun iri, suna aiki da abin da yake cikin Alqur'ani, suna kan abin da manzo Allah yake kai. Mu ba gaskiya ba ne, suna da dora mutanen su akan abin da malaman suka dora su akai, ba addinin da manzon Allah ya zo da shi ba, ba addinin manzon Allah ya karantar ba. An bayyana nan ko? Sai dai su ɗauki ayan Alƙur'ani su jirkita ta yadda suke so, su ɗauki hadisi manzon su jirkita shi yadda suke so, ko hadisi masu ce ƙarya ne, su ƙaryata shi. Irin duk yadda Yahuda suke, su ma suke duka, duk ɗabi'a ce. Sake buƙatar ko su dinga alaƙantawa duk inda aka yi maganan Yahuda a Ƙur'ani ko hadisi ana zargin su ko ɗabi'a su akwai ta a cikin. Manzo Allah ce la tattabi anna sanana man kana qablakum har zuwa al-quzza bil quzza. Duk hanyar da Yahuda suka bi sai mun bi ta. Wannan al'umma ta manzo Allah daidai da daidai. Aka ce ya Rasulullah, al-yahudu wan nasara? Sai ce faman? Yahuda da nasara kake nufi? To su ake nufi ba su ba. Ka kenan kar ka ɗauka wannan labari ake ba mu ya riga ya wuce, akwai ta a cikin. Manzo Allah ce duk abin da Yahudu da nasara suka yi sai mun aikata. Kaga irin wannan ɗabi'a tasu na kange mabiyansu daga barin fahimta haƙiƙanin saƙon manzo Allah suna yi, akwai da yawa a cikin ‘yan bid'a sun yi katutu, sun kange mutane, sun ɗauke mutane ma daga haƙiƙanin abin da manzon Allah ya karanta zuwa mutan da ba haka. Sai dai ko sun bar suna sallah wala Allah ya aji ake hadi, amma haƙiƙanin saƙon sana haƙiƙanin saƙon sun ɗauke su akai, ba shi ake kai. Wani abu ne a fili, ko abu ne a fili wannan duka. Za ka ga duk ƙungiyoyin bid'a sun jirkita abubuwa, sun ɗora mutanensu akan saɓanin abin da manzon Allah ya karanta. In ka ɗauki duk ƙungiyoyi ka buga misali, za ka tadda hakan. Da haka nan la ya'lamun alkitab, ba su san littafi ba, illa amaniya. Man murad bil amaniya? To a nan me ake nufi da wannan lafazi? Malamai suna da zantuka kamar haka akan wani lafazi ne. Wasu suka ce annaha jam'u umniya, umniyatu jam'i ce ne an umniya, wa hiya amanin kadiba, shine burace burace na ƙarya. Yatamannawnaha, suna bura wannan abu, wa yadirruna biha anfusahum, suna rudan kawukansu da shi, suna rudan kawukansu da shi. Ayi muni mabiya addini na gaskiya, mu ne masoya addinin Allah, suna da wannan buri din, suna da irin wannan burace burace nasu da rudan kansu. Wa yuhimuna habiha, suna rudar da gama garin mutanensu da ita. Wannan buri za su iya ce maka ai lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, ba mu shiga aljanna sai mutumin da ke ba yahude ko kirista. Nan suka kawo lan yadkhulul janna illa man kana hudan aw nasara, ba mai shiga aljanna, mu ne ba mu shiga aljanna, ba yanda za a shiga cikin aljanna sai in ka zanto bai yahude ko ka zanto nasara tukuna kai. Wannan buri ne gare su, buri ne gare su duka ake. Sai Allah ta'ala ce tilka amaniyu, wannan shine burace burace su, ƙarya suke, ƙarya suke. Sannan suka ce lan tamassana naru illa ayyaman, in ma mun shiga wutan, wutan za ta shafe ne wasu kwanuka ‘yan kaɗan kawai, za mu kuma shiga cikin aljanna abu ma muka fi cancanta da shiga aljanna, za mu shiga cikin wutan ne in ma mun shiga wasu kwanuka ‘yan kaɗan mu fito mu shiga cikin aljanna. Duk wannan yana da cikin amani ɗin da suke da shi. An bincin nan ko? Ko su ce maka nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah ko masoya Allah. Duk wannan yana da cikin wannan burace wucen nasu. Irin wannan ɗabi'a akwai ta a cikin babu ta a cikin, akwai ta a cikin. Za ka tadda wasu daga cikin ƴan bid'an su ce su ne masoya manzo Allah na haƙiƙa, wasu ma su ce su ne masoya iyalan gidan manzo Allah, haka za su ce daga.
Ku maƙiya manzan Allah ne, ku maƙiya iyalan gidan manzan Allah ne, ku maƙiya alƙur'ani ne, don ku riƙe ƙur'ani, ku riƙe sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ma suna kallon ku. Za ka ta dama daga cikin irin burace-buracen da suke yi ya fi irin burace-buracen Yahudawa da ya maɗara. Wani ba zai buɗe baki ya ce wallahi idan Allah zai sa shehun shi a cikin wuta a sa har da shi. Kowa ya ji wannan, Allah sa ya kawo da kansu duka da haka ne. Mai sauƙi ma zai ce duk inda za a sa shehun shi a lahira shi ma a sa shi. In wuta zai je a sa shi, in aljanna a sa shi duka. Kuma wani ma zai ce maka kana idan Allah ya ce shi ya je aljanna, shehun shi ya je wuta, ce shi bai san aljanna, shi ma wutan zai. Haka duk wannan amani ne misali kenan ake. Wani ma zai ce maka wallahi tallahi duk masoyin malamin shi aljanna zai je. Amma manzo Allah masoyin malamin shi zai je aljanna, ko da kafiri ne shi, ko da kafiri ne, in dai yana son malamin shi zai je aljanna. Haka duk wannan amani ne ko burace burace misali kenan ake, duk wannan shi ne duka. Mu ga abin muka yarda da shi shine duk mutumin da ya so manzo Allah shi zai je aljanna. Mumini da tsaye akan addinin Allah so biyu ne ake mishi ko kuma ƙi biyu. Wanda ya ƙi manzo Allah bai je aljanna. Wannan mumini ne shi, zaka iya ƙin shi ƙi irin na ɗabi'a a babu mu'amala zaka yi da shi, amma ka ƙi shi akan abin da yake riƙe da shi na addini, wannan shine illa. An fahimci maganan ko? Ƙin shi abin da ke kai na addini kace ƙin shi da shi, ai za ma ka dan bid'a kenan. Dan bid'a zaka yi wannan abu in dai dan uwanka ne Ahlus sunna, dan uwanka ne na bin aqidarka, ai zaka so shi akan wannan aqidar tashi, amma a mu'amala wasu abubuwa can wannan daban kuma misali kenan. Idan ku zaka ishi akan addini, to zaka dinga yin zagon ƙasa duk abin da ya kanta kana kan karewa, kana ƙarya ne, kana korewa, to kana cikin hatsari. An fahimci wannan ko? To duk waɗannan burace-buracen nan da ba kai matsayi yadda Yahuda suke da shi, mu ma cikin mu akwai. Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyu. Lan tamassana an-nar illa ayyam ma'duda nahnu abna'ullah wa ahibba'u. Duk waɗannan zantuka duka akwai su da yawa a cikin mu. Ya ga yan bid'a suna da wannan. Mu ko siffa ne manzan Allah ba da kuma shiga cikin aljanna. Satafarqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kullaha fi an-nar illa wahida. Ila man ya rasulullah? Yace hum man kanu ala ma ana alayhi wa ashabi. Su ne waɗanda suke kan abin da nake kai da sabai na ayi, kuma ce humul jama'a. Siffa manzo Allah ya ba da ko sai wanda ya siffanti da wannan su ne za su shiga aljanna. Duk wanda ya siffanti da wannan zai je aljanna. Amma ka yanke ka ce ƙungiyarka duk wanda yake cikin ƙungiyarka zai je aljanna, wannan ba daidai ba ne. Ko ka ce duk wanda ya bi malamin ka, a sai ka ce duk wanda ya bi manzon Allah zai je aljanna, ba malamin ka ba. Da duk irin wannan burace-buracen nuna ta da mafi yawancin awam gama gari su suke da wannan abu, gama gari suke da wannan. An fahimci wannan? Da ma irin masu cewa ɗin haga salatu Ibrahimiyya ɗin nan ta zo daga mazaje adali bayan adali, mai hadda ba mai hadda, ba illa a ciki, har zuwa wajen manzo Allah. Manzo Allah shi karantar da ita. Masu mutum ya rantsi ya rantsi da Allah, salatin da malamin shi ya karantar da su ya fi wannan na manzo Allah ne su ba kusa ba. Sai kin ka ai duka sun yarda salatoci ne, kuma suna ma son ta kuma suna yi, amma wannan na malamin su wallahi ya fi na manzo Allah ne. Haka duk wannan amani ne ko da irin wannan abu ne yake ruɗansu da shi misali kina. To duk wannan ɗabi'a ɗin ɗabi'a ce sai waye da su Yahudawa. To fa ala zalika, akan wannan fal amani huna hiya al awhamu, shine dimuwa, irin dimuwan abubuwa da suke dora kawukansu, wal akazib, da ƙaryace ƙaryace, allati yuhimuna biha anfusahum, wanda suke rudar da kawukansu ita da kuma biyansu. Kaga irin wannan ƙaryace ƙaryacen ai akwai su a cikin ma'aiko, sai da ɗauko ta bugun ƙarya.
An yaɗa dan a kusantar da kai, a nuna maka, a sa maka san wani mutum a cikin zuciyarka. Wata irin mummunan ƙarya. Wani yake rantsewa da Allah ya ce wallahi malamin shi daga inda yake garin shi, sunan garin nan cikin Afirka, ya je Saudiya ta uku yayi da ɗan da kuma ta uku yayi, kuma duk mutane sun yadda suna zaune wallahi kuwa taku uku yayi da a sa maka san shi a cikin zuciyarka. Haka duk wannan amani ne misali kina taku uku. Shi kuma daga garin Makka, Madina zuwa garin Makka tafiya aka yi, aka je aka yi hajji tafi wada, yau gudu tafiya aka yi cikin da kusan 400 kusan 20 haka aka shafe ta a kwana a tashi har aka je garin Makka. Ba taku uku manzo Allah ya bishi, amma wannan taku uku yayi ya bi uku sai gashi a Madina. Kaga duk wannan amani ne dan a tsora maka wasu irin abubuwa duka. Yin Yahuda wannan haka yanzu a Yahuda yanzu sun ɗauke ma mutane daga attaurar, duk da sun riga sun girkita ta, sun ɗauke ta sun mai da a cikin littafin da suke kiran shi Talmudu. A Talmudu ɗin ma zuwa ga wani littafi da suke kiran shi Mansha. Yanzu ga baki ɗaya ba addini Annabi Musa suke. A tauran ma an jirkita, jirkitaccen ma an ajiye ta, an kuma Talmud. A Talmudin ma sai kuma shari. Talmud shi na kan shari, suna kan almansha a sharhin shi. To kowane malami daga cikin malaman Yahudawa din akwai sharhin da yake, sai abin ya zo ya lalace duk ya canja duka. Za ka ga yan bid'a su ma haka suke. Ba fa ana sharhin magana Annabi Musa ba ne ko sharhin a Taura, ana sharhin wani rubutun da suka zo na suka rubuta shi. In ka duba cikin littafin na Izharul Haq, duk maganar da ya katon littafin duk ya yi magana akan Yahudanci da kuma Kiristanci da suka girgita littafin su daga za ga hakan. To ko su ma wa'annan namu da muke cikin gida nan an jirkita abubuwa, sai ga an ɗauki maka wani littafi shine abin karantawa, duk an ajiye abin da ke shi ne. Ba haka ake ba? Haka ake duka. To wannan shine fassaran farko ta ainihin al'amaniya kenan ko? Na biyu suka ce annal amaniya iya takharrusatu, kirdadan abubuwa, takharrus wazzunun da zato, albatila na ƙarya, allati ya ataqidunaha, waɗanda suka ƙudurce a cikin zuciyarsu. A takharrusat wazzunun albatila, takharrus ko kana iya faɗin shi da wannan takharrus ɗin da zunun albatila nan duk suna yi. Yahudawa sai su yi kirdadan abu daidai ne sai a mai da shi addini, a yi zaton abu sai a ce ya daidai ne a mai da shi addini, a ɗora mabiya a kai. Shi ne amani. Mana duk abin da muka yi ba abin da Allah zai mana, muna kan daidai. A takharrus kenan. Irin wannan shi ma akwai shi a cikinmu, shi ma wannan akwai shi a cikinmu duka. So da kana ganin kai yaron Allah ne kai, lana abna'ullah wa ahiba'uhu nan, to ai ki da kai yaron mai gida ne, to duk abin da zaka yi a madadin shi je kai kayan ka duka, je kai. Ai kamar yadda shi a suke maganan cewa duk abin da Aliyu yayi Allah ne yayi, amma ba Aliyu ba ake magana ba, malaman za su yi ba, ba Aliyu ba, an dai kara Aliyu ne a gaba, amma mana suna baya, za su dinga kirkiro abubuwa suna dora mai su akai, ba Aliyu ba ne, an dai kara shi a gaba ne misali kenan. Kamar yadda su ma waɗannan za ka tada suna malamin su, jagoran su, imamun Shehu su zai kirkiro abubuwa da littafan shi da suke ɗora mutane akan su daga ba za ka taɓa ganin su ɗauki Riyadu Salim ko Buhari suna karanta, sai dai irin su wani diwanin da su ake karantarwa daga duk an cire ko akai. Shin takharrusat kenan. Na kai wannan za a je inda za a je aljanna, za a je cikin hadara na aljanna daga aka duk yana cikin wannan shi ma. To sai fasara ta uku, annal amaniya hiya alqira'at, ai ma'ana qira'at yaqra'unaha wala yafhamuna. Kawai sha'awar kawai shi ne a ɗauki alqur'ani a taura a karanta, amma ba a fahimci komai a cikin ta ba. Wani kana ɗauka haka mutum da ya harce alqur'ani bai tsaya ya fahimci mai qur'anin ba, bai san shari'a ba, sai yawon gasan karatun alqur'ani, gasa gasa nan na zuwa can, ai amaniya kenan shi ma ko Ai mu ne ma'abota alqur'ani. Ma'abota alqur'ani wanda ya san alqur'ani, sirrin abin da yake cikin shi, ko da bai haddace ba, shine ahlul qur'ani. Ma da ta alqur'ani cikin sahabbai ɗan kaɗan ne, na tabi'a sun biyo akan sahabbai, amma sanin alqur'ani ne. Yasa hadisin manzon Allah yake cewa aksar munafiqu ummati, ya ce alqur'an, mafi yawancin munafikan al'ummata su ne mahaddata alqur'ani. Kuma hadisi ingantacce, an bayyana wannan ko? A nan da aka ce mahaddata alqur'ani, ba ko mahaddatan kawai ba, ko malami ne. In an ce me ake kira munafiki, ya faɗi abin da yake saɓanin abin da yake cikin zuciyar shi. Ba haka misali kenan akai ba? To wannan ko baka haddace alqur'ani ba, in haka kake, haka kake yi, kai ka shiga ciki. Kaka dai malami, amma kuma kana faɗin abin da yake ba na ba. Sai dai an wancan da aka ce ƙari'i shine mutum da yake ya haddace ko bai haddace ba, amma ya san sirrin abin da yake cikin alƙur'ani. Ba su kaɗai ɗaya a kansu. To shi ma shiga cikin wannan. To nan wannan fassarar da aka wa amaniya ɗin, duk uku ne za su shiga ciki, duk uku za su shiga, duk za su ɗauka daga ko dai wancan burace-burace na ƙarya, suna burace-burace da ruɗan kawukansu da ruɗar da kawukansu cewa ba mu shiga aljanna sai su, wuta ma ba za ta shafe su sai ɗan kaɗan, sannan su ne ƴaƴayen Allah kuma masoya Allah. Ko kuma ƙirƙiro wasu abubuwa na addini wanda Allah bai karantar, manzo Allah bai karantar ba, da kuma zato na ƙarya sai addini da shi, ko kuma ɗaukan littafin Allah ɗin a karanta amma kuma ba a aiki da shi. Duk mun gane wannan, da kuma duk ya shiga ciki. To mu ma ɗin a cikin mu akwai masu irin wannan ɗabi'a, kuma babu misali kenan akai, akwai da yawa a ciki. Da haka nan qala Tabari rahimahullahu ta'ala, sai ke cewa aulal aqwal bis sawab, shi auden shi a cikin uku ɗin nan, wani ina ganin duk uku za su shiga ciki. Sai ke cewa aulal aqwal bis sawab, mafi cancantan zantukan nan guda uku da dacewa da gaskiya, allazi qalahu Ibnu Abbas, shine wani dan Abbas ya fita wa Dhahab wa Mujahid, cewa innal ummiyina allazi, okay, wancan ummiyina kenan, innal ummiyina allazina wasafahum Allah, amawa waɗanda Allah ta'ala ya siffanta su, bima wasafahum bihi, da abin da ya siffanta su da shi, fi hazil aya, a cikin wannan aya din, wa annahum la yafqahuna min alkitab, ba sa fahimtar komai a cikin littafi allazi anzalallahu ala Musa, wanda Allah ta'ala ya saukar da shi ga Annabi Musa, la ba sa fahimtar komai a cikin shi. Walakin lahum yatakharrasuna al-kadhib, suna kirdadan ƙarya kawai, su ɗauko ƙarya su yaɗa ta, su tafiyar da ita, misali kina, su ɗora mabiyansu a kanta. Wai ta ƙawwaluna al'abaɗil, suna ƙirƙiro zantuka na ƙarya, ɓarnace-ɓarnace, kadiban wa zuran, musu jingina Allah, su jingina addinin Allah, su jingina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An bayyana wannan ko? Duk wannan ita ce ɗabi'ar su. Wannan shi zama muna ganin duka sai ya shiga ciki, dan ɗabi'ar Yahuda ne wannan abubuwa da daɗi. A ɗora mabiya suna yawo akan titi, akan ina ne, mu ne masoya Allah, mu ne masoya manzo Allah, masoya Ahlul Bait, masoya kaza, ku ne mabiya kaza. Ai shi misali kenan, mu ne za a shiga aljanna, har daga an ba su. Kaga wani lokaci ma irin taruka da ake a nan za a raba, a ce duk wanda yake na shiga aljanna, kuma sai su amsa, sun amince haka din. Yahuda suna da wannan abu. Da kuma a cikin mu akwai masu na ɗabi'a wajen karantar, duk muna yi a cikin al'ummar musulmi muke magana, akwai masu wannan. Ba ko da kai amine kai ba uzuri ba ne a wajen Allah. Allah ya baka hankali ka tantance abubuwa, ba zai tsayar da kai a gaban Allah ba. Ka nemi gaskiya, kuma in kai za ka gane ta insha Allah. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In dai kai ƙoƙari da fatan da roƙon Allah, Allah zai nuna maka abin da yake shine daidai, kuma za ka yi. Kuma kai amfani da ma'aun da manzon Allah ya ba da, wani ba kawo irin misalai jiya ɗin nan ko ka auna gani, su ne wanda suke kan abin da nake kai ni da sabaina a wannan rana. Lokacin yi magana kenan ko, duk abin da ake a yanzu aka ce addini, kalli wancan lokaci ana yi ko ba a yi. In ba a yi ba addini kakai, in ana sai ka runguma misali kai shine ma'aun da manzon Allah ya ba da. Ko ba ka iya karatu, in ka auna da wani za ka gane duka. Duk girman katon malami na bid'a, in ka zo da wannan ma'aunin za ka gagare shi.
Ba za ka gamshi aya Alqur'ani ko hadisi ba, amma za ka ce wannan kamu a wancan lokaci wani ne daga cikin manzo Allah yi, sahabbai kuma waye a cikin wannan abin da kai. Akwai wanda ya addini lokacin da ya zo yin tahiyya ko zai ruku ko sujada yana cewa Allah ka tsinewa gumaka duniya na Qurayshawa, Abubakar da Umar da Hafsa da Aisha, a matsayin addini shine tasbih a cikin ruku da sujada? Babu wanda yake ba zai kama ka ba ko da irin duk wannan shi ne ma'aunin zai ka tsaya kan addini daidai. Misali ke me ake ga tasbih ake daga sai ka huta abinka. An fahimci wannan ko? To sai mu tsaya nan insha Allah, gobe sai mu tsora wa inhum illa yazunnuna in Allah ya yarda.
Na'am, alhamdulillah. Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Mai tambaya na farko anan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, na makara ne sai na gaggauta bayan kammala sahur na sha maganin ulsa, sai na fita ina brush ana kiran sallah, sai maganin ya dawo daga cikina na amayar da shi sakamakon wanke harshe da nake yi da brush. Don Allah menene hukuncin azumi na? Shin ya karye ko yana nan?
To ai kuma babu kuma azumin ka da nan daga sai dai ka amayo shi ba kuma ce sannan ba ka kalo aman bane ko magana ta kan manista qa'a fa qafa alaihi qaba, mutumin da ya kakalo amai amai zai rama azumi guda ɗaya. To kai ba kakalwa kai ba, zaka babu kuma akan ka azumin ka nan. An fahimci wannan ko?
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Don Allah malam, menene shawararka ga mutane masu son addini amma ba sa karatu, kuma irin wannan zamanin social media sai kaga ana sanya musu shubuhohi game da addinin nasu? Don Allah menene ya kamata su yi?
Ai shine shawarar muka bada yanzu cikin karatun nan ko? Ai shawarar ta daga ta gaba cikin karatun nan daga ake wannan da shine insha Allah ko?
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum, Allah madauki sarki ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Don Allah menene hukuncin mahaifin da yake don kwafaɗansa saboda yana son ya zama malami? Mahaifina ya nace dole sai na yi karatun boko, kuma ya yi min alkawarin zai iya kashe ko nawa ne akan karatuna na boko, amma kuma ni na fi son in yi karatun addini domin in zama malami mai ba da gudunmawa cikin addinin musulunci. Hakan ya sa nake fuskantar tsana mai girma daga mahaifina. Ko mai na yi wanda yake na bajinta game da karatun islamiyya na baya burge shi, ballantana ya yaba. Wata rana ma ya gaya min kai tsaye cewa kai baka da hankali ko baka san cewa ba a yin kuɗi a wannan karatun da kake naci a kansa ba? Menene nasihar malam gare ni da kuma mahaifina?
Duk za ka haɗa guda biyun duka akai. Za ka karatun boko, za ka karatun addini. Karatun addini za ka tadda mafi yawanci in za ka same shi da kyau ba sai ka biya kuɗi ba. Zaure ake yi da abin da ya kawo kuma za ka same shi, sannan kuma ba a daina yin shi. Za ka yin boko, boko ana iya gama duka akai. Za ka karatun addinin ka, sannan duk a ɓangare guda biyun kowanne za ka ba da gudunmuwanka duka akai, kuma duk biyun za ka samu. An samu da yawa daga cikin malamai duk biyun sun haɗa, sun yi bokon kuma sun yi karatun addini. Za ka duk biyun suna haɗuwa, suna haɗuwa dukansu duka. Za ka duk za ka yi su. An fahimci wannan ko? Haka ka duk mutumin da ya karatun boko don yi kuɗi ya wa kanshi sakaci da yawa, da ya ajiye je kasuwa sai mishi alkhairi duka ake. Dan karatun boko ba kuɗi ake da shi ba, aikin gwamnati ba a kuɗi da shi. In ga mutum da yake aikin gwamnati, aikin gwamnati yake kawai yi kuɗi, to ba albashin shi bane, ya wata hanya ne daban. An fahimci wannan ko? Amma in ga yayi kuɗi din ko wata hanya daban ta za haramun ba, ina na wasu ayyuka daban, yana kasuwanci ko wani daban misali da ba haka. Amma dai in ji tsoron albashi ne ba a kuɗi da shi. Haka ma karatun addini shi ba a kuɗi tare da shi, sai dai arzikin mutum yana wajen Allah. Wa may yattaqillah yarzuquhu min haisu la yahtasib. In dai ka ji tsoron Allah ka tsaka hanya, Allah zai azurta ka ta inda baka yi tsammani ba. Naka duk ɓangare guda biyu ba a kuɗi tare da su duka ake, duk ba a yi. Kuma sau da yawa an gan su ga sunan professor na a jami'a kawai mai da shi daga albashi sai albashi. Ɗalibin da ke digirin ma ya nuna aiki ya fi albashi, ya koma kasuwa bishi ma kuɗi ga su nan ko ina misali ke. Haka nan shi arziki ba abu ne daga wajen Allah yake zuwa daga sana'a ne sauƙi a wasu shine Allah. Duk girman sana'a ana ganin an samu kuɗi a jiyar fanari ko zai je ko bai samu kuɗin da kuma ake yana sai ga an samu kuɗi a yadda haka nan shine misali na ake. Sanan abin ɗora akan ruwa yake sha'awa, in dai abin ba haramun bane shi.
Sha'awar da yake so zaka ta ya fi ga duk gudunmuwa da kuma hazaƙa akan abin, sai ya gan shi aka bar shi an gwan baya son gan shi ya fice misali kina ake akan abin da yake so. Za ta da wani yaro yasan karatun boko da ake ta tura shi amma kan sana'a, in aka ba shi goma akan sana'a da ta halal ce, sai ga ya fice a cikin yana santa. Da kuma daga baya in ya gane a sana'an ba ta yi wasu da ilimin zamani, sai ga da kanshi ya shiga cikin ajin manyan mutane in ya girma zai ku iya rubuta da karatu misali kina ake. Haka nan yaro abin da yake so, in dai ba haramun din ba ne, aka yi ce shi wannan yake so, da ba shi goyon ba mishi addu'a, sai ga Allah ya buɗa mishi, ya ba shi sa'a har ya ga ya fice a cikin abin da ake yake so din. Sannan kuma ga ya amfani da uban da kowa misali kina ake. An fahimci wannan? Yawwa.
Na'am. Wani yake cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin mata masu sanya jallabiya irin ta maza sak, babu bambanci ko kaɗan? Shin wannan ba kamanceceniya da maza ba ne?
Duk tufafin da yake banci maza kawai su aka sani da shi, da sanya ta yi haramu. Duk tufafin da yake banci mata su kaɗai aka sani da shi, namiji yasa ya aikata haramu. Da haka in dai jallabiya din ya keɓanci maza ne zalla, mata ba su sawa, in ta sanya ta yi kamanceceniya da maza kuma ta aikata haramu, bai halatta ba wannan. An fahimci wannan ko? Shikenan, to shikenan insha Allah.